Shi yasa na ce ba na son irin wannan abu. Ba yanzu me ya amfani da wannan abu? Kawai in zo a riƙa mun wulaƙanci.
A'a, ba fa a haka.
To ai ni a duniya ni na tsani ka wulaƙanta ni. Yanzu ya zan je wajen yarinyar nan ta yi min irin wannan cin mutuncin?
A'a, dan Allah ka to ya kuka da ita? In ji ya kuka.
Kai ka gaya min ka ce in na je na tura yaro in ta fito ta yi sallama in ansa.
Eh.
Haka muka yi.
Ina faɗi wannan.
Ta ce me ya kawo ka? To ina raɓe a ƙofar gidan.
Eh.
Ta fito sai ta gama duddubawa wai sai ta haka. Kai ne kake sallama? Sai na ce a baiwar Allah ke ba kya sallama ne? To sannan fa shi ta ce min irin rai a ɓace. To salamu alaikum, na ce wa alaikum assalam, na ce to ni nake sallama. Na ce ke da saurara ma da Allah izin ki nawa? Sai ta ce min wai to tambaya ta kai karatu ka zo ko kuma ya kawo ka? Na ce a tuhuma ki nake.
Haka ka tsaya. Allah
Na tambaya har tambayar ta ne na ce a rana irin lokacin sanyin nan wanka sau nawa take yi? Sannan kaya yaya nau'in kayan take tara ta wanki?
Take ita da kanta.
Eh.
Ta an aika ka an samu matsala. Yanzu kai abin da kai da ka je soyayya me ita ka tambaye ka yaushe take wanka, yaushe take bai tsaya fa ka ji. Ka ga mace da kake kallo? Ilimin ta yanzu ba a kanka irate ba, iyakan iyayenta. Idan ka aure ta shine za ka yi mata wannan tambayar. Kai idan zuwa ta da kanta iya fatiya ta zo da ita gida sai ka dora mata in izu 60 ɗin nan can za ka karanta mata ta ɗauka ka karanta mata in biyu in uku in huɗu, amma yanzu yana kan iyayenta.
Su ba su gama ɗawainiya da ita ba, in aure ta in ciyar da ita kuma riƙa zazzaga mata ilimi.
To haka shine sharaɗin. Daga yanda ka samu mace a gidansu in ka same ta da rabi to wataƙila a hannunka za ta yi rabi. In ka same ta empty wataƙila a hannunka za ta yi empty. Sannan tambayar ta wanka sau nawa take yi, wanne kala abinci take ci, wacce hoda take, ina ruwanka? Ina ruwanka mai ishafe ka da wannan?
Kawai sai in ɗauko abin da ban san shi ba, kawai in ɗauko kai na wahala.
Idan ka zo gidanka ba za ka iya gyara ba? In ba ka noma? Idan ka je ka ɗebo dawa a bugenta kake kati gida?
Sai an sarfe.
To in ka zo gida ba a nan ake buge ta ba kuma a zo a niƙe a cinye?
Sai an wanke. Haka ne.
To su gidan suka shuka ta fito, kai kuma ka girbo ka ka gida. Kai za ka san niƙa za ka yi, a surfa za ka yi, a ɓarza ta za a yi, wannan kai kuma ishafa.
Kawai dai a fakaice dai kawai jaki ne mai kafa biyu.
Allah sarki, ba za ka kaga hau keken nan mu je in aje keken nan mu je gidan su yarinyar nan. Na fuskanci Alquran.
Kana nufin wai mu koma?
Ta'adi kai, duk wanda kai ta'adi kai da Allah ne ma ya taimake ka sai tsaya iya cin mutunci.
Kai zaka gyara ke.
Wala da wuka hannunta ma soka ma za ta yi. Me na In Allah ya yarda.
Kai zaka gyara ke.
Insha Allah ni ba zan ce zan gyara wani abu ba.
Ta soka mun wuka abin da nake ji a rediyo sai kuma a kaina.
To lissafin da ka ɗebo ne dole ka wannan. Ba zan alƙawarin da na san ba zan iya cika ba. In ce lallai zan gyara abu ba zan iya gyara ba. Ya addu'a sai ka ce za ka hau sababi.
To ai abin hawa zan hau da shi sababin mai bambanci. Na san inda za ka kai?
A na hawa hau mu je.
Yanda na yi addu'an nan in Allah ya taimaka sai ka ga cewar an a ai ka ji irinta ai ban bismillah bismillah.
Ai Allah ya tsayin da na zo ɗin nan. Gida gida tun ma kan ki zama mu kin ma zama zan kuma kira ki da suna. Wato yi haƙuri da zuwa na bagatatan haka. Ba tare da shaida ba, eh zuwan mu kenan, eh tunda ai wato har ga Allah wannan aboki ne a gurina. Kuma duk duniya ike damun ba wata mace da gani iya so iya da ita, iya da tarbiyyarta da iyayenta da lafiyarta da hankalinta da addininta. Kin ga dama a mace ka samu hankali, ka samu addini, hankali, iyaye da ga kyau. Ina mai tabbatar miki cewa insha Allah komai ya kammala. To shi yasa muka ga ba za mu yi kasa abu ba illa mu zo mu gaya miki wannan abu da ya kamu babu wasa ciki. Magana ce ta gaskiya da gaskiya, an sai da malam an sayo malam.
A kwantar da hankali, ba komai ba ne.
Kamar ya an da malam sai malam.
Wai irin gaskiya ki kaga ai gaskiya gurin malami duk ma ka ɗauke shi haka haka, kaga ai an haɗa malam da malam. Kuma wannan da kike gani hafizin alqur'ani ne, tafsirin qur'ani a gurin wannan ban Allah, ga hadisai, abubuwa dai ga sunan na wanda dai in dai namiji ne cikakke wanda ake ne. Kin ga na farko, baya ga karatun addini, mutum ne mai hankali da zai kowa ya da shi, sannan iya da sana'arsa, sannan dogo ne shi ba gajere ba.
Amma ka gaya mata dogon fa ba.
A ba wancan dogon ba ke shi, ba wancan dogon ba, ba wanda ya zo kawai nan imana wannan kuma ita ba shi ba.
Kuma da azumi yayi Za a yi haƙuri da ni saboda yawan karatu.
Eh. Saboda karatu da azumi.
Tunda ka sani nake jawo bakin.
Kuma waje dan lokacin maulidi ma za ki ga yana yawan fita da daddare, ba ko ina yake zuwa, maulidi ne.
Ai maulidi da yake ma mace maulidi in yazo ai za ta ji daɗi saboda mu kwana muke muna karatu.
Ah, wayo Allah.
Kwana muke muna buga mandiri.
Kan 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 kan. Allah maimaita mana shekara mai zuwa.
Sarki malam, ai duk wanda ya rasa san manzon Allah Alaihi wasallam, ai ya mutu.
Wayo, ya mutu. Wanda jaki da shi wallahi.
Ma iya komawa ko?
Eh, a ai ba mu me zaka ce ai.
Ai har yanzu ban gane.
Shi kenan je ba mu muke zaman mahaukaciya a saura. Wannan ban Allah hannun abokina amini na shi ganki iya san ki kuma iya ƙaunar ki kuma iya son ku haɗa zuri'a tare, ki samu ki aure ki, ki kai ki gidansa.
Kuma ni ba ƙarya, ka gaya mata ka ce tsohuwa ta ce ta matsa min.
Yawwa.
Yawwa, dan ba dan tsohuwa ta.
Kai, wai yawwa, ki gane lissafin so ne daga matata darar daga zuciyarsa sai nan sai baki. Kuma muka zo mu sauke miki wannan saƙon, kin gan shi hadisai wannan da kike bai taɓa balle ki tunanin wani abu kuma haka da kalau iki.
Ai ba haɗi. Na haɗi a nan.
Au, ke kin fi son mai shida akan mai ɗa?
Ka gan shi To amma ai ya fi ka ɗan kuzari da Allah da Haba.
Shi wato
Da ma kai ɗin ne ma dai da.
A'a, ba.
Wannan ai ina
To kai a shiga, kai shiga.
Ai ni babu ƙarin aure. Ai ina ƙara aure to ranar ko in ba ma wasa ba to a makabarta.
Sai da na gaya maka na ce a yi wa tsohonta magana, a yi wa tsohonta magana, ka ce mu zo mu mata magana. Ina tsohon nan?
Ina za ka?
Kai, sarkin Kano ya sa hannu shekara 25 a gidan yari.
Game da
Kana shiga gidan nan ba ɗaya za ka yi domin Alƙur'an sarkin Kano ne.
shi sarkin ne?
Kana ana kama wanda irebin da wanda yake koyar da shaye-shaye da mai irin itara yara ma 'yan makaranta. Shekara 25.
Allah.
Alƙur'an zo mu.
Shi sarkin ne ya sa haka?
Bai Allah za mu tafi. Kotu ce ta zartar.
Na?
Da Allah za mu tafi, kaka ja mana tashin hankali.
Kai za ka dawo?
Kamar ya?
Haba Halliru. Malami ne fa kai, hamshakin malami wanda duk inda wani malami in dai mai tsoron Allah ne yake za a ce ga ka. Ba malami wanda za a dan bashi yan kuɗi izo i rinka faɗa ƙarerayi iya aibanta wasu ba. Ban taɓa ji kayi ba. Amma a ce ɗan farin jinin nan ka nema a ce baka da shi. Haba haba Halliru. Yanzu ka tsaye da mata sun kai nawa wanda suka iya da kai?
Eh, yanzu dai muna ta bakwai ko?
Ka gani nan sanda zan yi aure na da na samu macen farko da na fara tana ba face ta ba ta so na ba, cewa ta yi in yi haƙuri an sa mata rana, an sa mata rana. Ta biyu ko ina zuwa babanta da kansa ikira ni. Bare kai hamshakin malami da kowa ya san ka a garin nan akan faɗin gaskiya da jajirce akan gaskiya, ba a taɓa samun ko wani izo ko wani ɗan siyasa ko mai izo an maka wani abu ice ka fito ka faɗi ƙarya ba, baka taɓa yi ba.
Kaga dan yi bari in gaya maka, ni nan da kake gani babu wata sura ko aya da ban sani ba a cikin Alƙur'ani wacce zan ɗauko ta in rubuta ta In shanye saboda farin jini. To amma ba a nan gizon yake saƙa ba. Shi wani lokacin aure na asiri matsala ne idan asirin bayan kaka yarinya ya kare.
Ga Suratul Yusuf. Suratul Yusuf ka rubuta ta, ka rinka rubuta ta ka sha.
Wa ya gaya ma?
Babu abin da zai zo ifi ƙarfin ka.
Wa ya gaya ma?
Ba na zuwa ɗauka karatu.
Ko dai a rediyo dai ka je. Kai in ba sha'anin noma ba, Allah na tuba, bari in gaya maka wani abu. Ni da kake gani na fi son macen da za ta so ni tsakaninta da Allah.
A to ba almajiri ba ne ni, ba ina zuwa ɗauka karatu ba.
Yawwa, kuma kai ma ka daina murna karanka ya kama zomo. Akwai abin da ta gani ita laran ta biyo ka. Abinci ta gani. Noma noma ka sa gaba.
A to noman shi ma ilimi ne.
Mace fa sai a hankali fa.
Kana nufin za ta iya sokan wuka kenan?
A'a, ni ban ma wannan fatan ba, amma dai duk lokacin da mutum zai nemi mace, to nemo wacce yake so take son shi. Kawai gani ta kawai akwai abinci, abinci ya kawo ta.
Wannan wani abu ne daban. Daga sanda ta tana so na, babanta shi ma ai manomin ne.
A to ai to da babanta za ku zauna?
A Yanzu kai baka iya noman?
za ku zauna ba? A ina noma, amma misali ni na fi son wacce za ta so ni tsakaninta da Allah.
Ni ma haka nake so, ba sai ka yi dan rawani ka fara zagayen gidan rediyo ba.
Nan baba, mu Allah na tuba. Shekarun da muka ɗebe a bato muna aikin nama da 1700 sa muka kamo sa muka ka abatuwa da hannu ɗaya muke wurin.
Ai mai gida.
Yana ina wallahi sai mun.
Kai. To mai gida sai ci kake ba za ka bani ba. Kai ka a wallahi. A gaskiya a to ya za ka rinka cin abu ne kaɗai, to ni me amfanin zaman a gidan nan ne? Komai ka kaka cinye kai kaɗai.
To ɗaya. In na kana ki bana cewa ga naki je ki.
A'a to ai yanzu dole ne tare tunda baka kawo mana ba.
Ke ce uwar zan yaya. Ina kawo ya kice. Skan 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 skan. Na bi ƙarfin ku wallahi.
Da Allah bari mai gida, da Allah ka bani.
Duk mutuncin da muke da shi akan wannan sai bubbuga miki takalmi.
Gaskiya to ni zan tafi gida. In dai ba za ka bani ba.
To dama can babu ko? Ki je ki ce a akan gurasa na hana ki zaki tafi tun kin komo gida.
To mai gida nan gurasa na gani har da salak ne ko ma menene a cikin ta ne?
Ko me? Na ce me wai kitso zan je. Ƙarya take.
To menene dan ta zo an san mata?
Ya kuka yi da maganar wannan?
To ta bashi kwana 3.
Kwana 3?
I kwana 3 ta bashi, kowanne ce je samu yaron da kace ma in je in samu, kowace na tara in aka ce shine ya hali sai ta ce ya mata tsufa.
Ina magana Indo da muke da ke?
Ita ma mun fara magana. Ta ce ya da ta ji shine ta ce ya mata tsufa.
Eh. To ko bakin jini ne da shi wannan kun?
A'a ba wani bakin jini. Ba wani bakin jini.
To duk matan garin nan mu akwai da kai matan Kano, amma kice an rasa matar da za a aura masa.
A'a to sun ce ya yi musu girma, ka san shi ya ki tun farko, ya ce sai ya sauke, ya sauke, ya ce sai ya rubuta alkur'anin nan ya rubuta, an yi an ya fito da mata ya ki, an ba shi kwana 3 kuma har yau ya ki. Gwaggo ta rasa yadda za ta yi da shi.
To abin da nake so da Tunda abin na gina ne ma gagare ku.
Ina jin ka ne gida.
In abu ya biyo ta nan ka kasa kama ya ci tila sai ka zaga ta can gurin. Haka ake zagaye ake sai a samu abin da ake buƙata. Halliru. Tun da dai na ga alamun yana da bakin jini.
A'a ka daina cewa yana da bakin jini fi sabilillahi. Ka daina gaya mai yana da bakin jini akan me?
To shawarar da zan baki.
Ina jin ka.
Za ki samu gwaggo magana da ita. Me zai hana a tafi masallacin Juma'a ko abu masallatai na unguwa unguwa? A gaya liman akwai bukatu akan bawan Allah nan Halliru. Mashin shi ne.
Har bakin jinin nashi ya kai sai an yi shela? Ai bakin jininsa bai kai sai an yi shelarsa a masallaci ba.
To laifi ne idan aka ce idan wannan ɗinka ya ɓata a cikin
A cikin akurki neman sa kake. Ba batun wannan. Mata dai ɗaya ba zai rasa ta ba. Kai shela aka yi aka baka ne?
A ne kin san tun a suna na kin san ga da farin jini.
A'a ba wani nan. Ai ba shelar ka aka yi aka bani kai ba.
Allah ya dukan Malam Aminu Kano da muka yi makarantar allo tare, yace ka dinga rubuta suratul Yusuf ka dinga shi. Suna na.
Na dinga rubuta.
Ka ce surat maganin farin jini ka sha shi yasa na ebe ka.
Abin da kika na ce mini. Tun safe sai ki zo ƙofar gidan mu ki zauna kina kuka, ana ki tafi kina sai kin gani.
Kai mai gida, ka manta lokacin da duk ka goge mana katangar gida saboda abin nan zan zuwa zance?
Banda fallasa ai shi.
A'a, gwanda dai in faɗa a ji ka ce wani ne nake zuwa ƙofar gidanku? Sau nawa kana zuwa ƙofar gidanmu? Gogo sau nawa tana korarka.
A mai sunan baba.
Na'am.
Abin da nake so da ke magana ne da ta dame ni. Idan ba za ku iya zuwa masallatai ku yi ba, ni a yi shela a gari.
To wai bakin jinin sa har ya kai a yi shelarsa? Ba wani shelarsa da za a yi mata ɗaya dai za mu nemo ta in Allah ya yarda.
To ta gagara mutum ɗin in na faɗa sai ki hau faɗa. Sai ki ce mata ga matan nan na ce su in. To ba yarinyar nan hoton ta bayan me dai
Ni har bana gajiya da kallon ka, ka rinka cewa wani ayi shela ayi shela, kai shela ka aka yi lokacin da aka bani kai?
A'a, ba shela aka yi.
To ba batun wannan.
To idan hakan ta gagare ku. Ina ji na ai.
Ina jin ka. Ɗan ƙara ma. To ya zan?
Idan haka ya gagara, ni ku saka nan fita gari. Kaɗan da aiki na wallahi.
Kai ne ma za ka nemo masa kenan.
In kasa ku dama wani da in mace ta kasa a ba namiji. Sai ne.
Ka shiga gari ka ce me?
In karanta miki?
Eh.
Ye kuwa jama'a. A taimaki Halliru. Halliru ba mashin shi ne ya?
Eh, saboda ya zama sarkin bakin jini. Kai da ike haka aka yi aka rinka shela ana cewa gani. To wallahi shi ma ba za a yi shelarsa ba. Yanda ka je aka aura maka ne aka shi ma zai yi aurensa.
Taimaka muku ba.
Ba wani taimako.
Taimaka muku ba.
Kamanya, mai gida ya za ka sa a aljihu?
Na karanki ne kama?
Kai mai gida, yaran nan duk ba a san musu ba.
Duk da su nemo, ni ma zuwa ne na nemo. Da
Wayannan ƙananan yaran ta ya za su fita su nemo? Fi sabilillahi, ka a raba musu kowa ya dan lasa.
Wallahi da ke da su in ƙara cin wannan abin.
Shikenan, Allah ya rufa asiri.
Magana da ni zan fita. Sai dai ki je ni a gari ina. Dan Allah dan annaba taimaki Halliru a bashi mace. Mace ta fita tana san shi.
Ni ko duk ranar da ka faɗa haka mai gida zan tafi gidanmu fa. Gaskiya ya za a yi ka wulaƙanta min yaya?
Wallahi kina tafiya gobe za ki ga wata.
In dai kai ne ka zo. Ka zo.
Irin wannan zan siya dinga ba ta kullum.
Zan san wani mai gida.
Yake gwaɗayi tana so tana kaiwa kasuwa.
Zan san mu. Aba mai gida ka faɗi. La sarki kuma ɗan wannan.
Gogo?
Ya haka?
Ba komai ma kenan.
Babu komai. Ka ga dakata. Yaya magana ina aka kwana? Yau fa saura kwana 2.
Wanne?
Zancen aure.
Haba gogo, haba gogo. Haba. Kawai mu tsakaninmu da ke kawai ba wata magana sai maganar aure aure aure.
Shine a gabana. Zancen auren nan shine a gabana. Shi nake so ka yi domin in samu jikoki.
To magana ta gaskiya ni duk wajen wacce naje, duk wajen wacce naje ba ta sona. Kin ga ba zan yi kawo miki wacce ba ta sona ba. Kawai harkan nan gogo idan da ba a sona ni ma kowa mu haƙura.
To dakata. Ba a son ka? Ga ka zabgege da kai son kowa kin wanda irisa ka ce ba mai son ka. Kowace iri.
Kamar ya kowace iri.
To saurara in lissafa maka. Kaga ko makauniya.
Eh?
Ko gurguwa.
A?
Ko kuturwa.
Gogo kamar kin gaji da ni gogo?
Kuma hudun gaba ɗaya zan haɗa maka da mahaukaciyar da gurguwar da makauniyar.
To ai magana ta gaskiya in dai haka ne ko wallahi tallahi gogo ƙara ma kawai kafin ki kama mahaukaciyar nan ni in zama tuburan in zama mahaukacin.
Allah ya sauke, Allah ya kiyaye, ba za ka zama tuburan ɗin ba.
A to ga hanya gogo an ɗauko, ga hanya an ɗauko, ga hanya an ɗauko.
To auren ne baka so?
Ga hanya an ɗauko.
Mahaukatan ma suna haihuwa.
Haba gogo, ya za a ce mun mahaukaciya gogo, a ce kuturwa. Haba gogo.
Ko makauniya ba?
A ƙara kamun ko in ya mura ce wallahi ƙara kamun.
Ba za mu auri in yamuran ba.
Wannan dai da na lissafa maka da ita zaka zauna. Tunda kai ka ƙi ka nemo to ni zan je mu nemo. Zai
Baba, dama na zo ne akan magana Halliru.
To.
Ya same ni mun yi magana da shi akan kintsa cewa lallai sai ya yi aure.
Eh, hakika.
Kuma ni kaina na duba masa cancantar cewar auren shine mafi a'ala.
Haka ne.
Saboda rashin auren a gare shi matsala ce. Saboda kin san sha'anin rayuwar nan ta zamani, idan aka zo aka yi auren nan babu soyayya a ciki. Ba fata ba, ko ya dake ta ko ya karya ta ko tsautsayi zo a ce kisa ya shigo ciki.
Mahaukaci ne shi da zai karya matar?
A to in ba soyayya babu, ai komai kan iya faruwa. Idan aka ce komai za a bi shi a baibai, to za ki ga abubuwan suna ta zuwa ba daidai. Sai na ga kamata a yi haƙuri, a yi masa addu'a, a ƙyale shi. Saboda kin ga yanzu lokacin ku shine aka rinka ba da umarni. Amma 'ya'yan zamani yanzu kuma sai rabbana ta'ala lillahi.
Haka ne. Eh, haka ne.
Da ni na ga ya A ni baba kenan, ni 'ya'yana shida.
Kai yanzu baka da aure? To.
'Ya'yana shida.
‘Ya'yanka shida.
Reras.
Amma kuma kake son wani ya ƙi yin aure. Kai haka uwarka ta maka wannan tarbiyyar da ta hana ka aure, gashi na har ‘ya'yanka shida, kuma sai ka hana wani ya auren shi ma ya hayyafa in gani. Ko kai uwarka yanzu bata ga jikokinka ba?
Ta gani.
To shine kuma ni ba a san in gana wa jika ko?
To ai shi dan naki ne da ke akwai kangara. Kin ga dai baya ga karatu akwai kangara, akwai wani irin kashi haka dai.
Ka saurara, zancen kangara duk ta tashi. Sai ya sauke na yanka masa rago. Dama duk ɗan ka ga ya kangare, to da ya sauke ba a yanka masa rago ba. To amma ni nawa raguna ma aka yanka. Za ka zo min da maganar banza, maganar wofi. Kai ba ka da aure? Kana da aure har ƴaƴanka shida, sannan ka zo ka dinga min wannan tantirar ta gabana. Ta ci gaba gaban waje.
To ai kin san da ki gyati mata tana iya tankwara ni.
Ka gaba na son wani bayani da za ka Tashi! Kada raina ya ɓaci, tashi maza! Ba za ka gaya masa gaskiya ba, kana a maimakon kai cewa kai aminin ka ne, ba za ka gaya masa gaskiya ba sai ka zo ni za ka gaya wa zancen banza, zancen wofi. Kai uwarka ka ta ƙyale ka saka ka. Ba aure ga shi na haka ya auren ka. Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ba da.
Yawwa.
Gidan na je aka ce baka na.
Eh, ni ma ban ne da fita ba. Yanzu akwai wani na ba gidan naku sana'arsa saran kufutan jaki. Ya je yana yi yana yi yana yi yana yi. To ashe jaki gadamamme ne. Jakin nan ya sami shi da harbi da kafa baya. Fat! Shi ta goshin. Sai ya baje. Wallahi sai ya baje. Tulu guda aka zuba na ruwa. Ko shura bai ba. Amin da yawa. Daga can nake na duba shi, me kuna shiga gidan? Sai na tsaya a nan.
Eh, dama daga gidan nake aka ce baka.
Kware ku, Allah ya ikon.
To, abin da ya kawo ni.
To.
Na zo neman iri.
Iri?
Eh. Yarinyar wajenka.
Oho.
Nake so in haɗa da ɗana Halluru.
Ba magana. Wannan shawara da kika yi. Ke mun daidai. Kaya ɗinki a gidan ka ba. A nan kawai abin da kika zo da shi kawai na amince kawai.
Na gode.
Daga nan kina koma gida ku ci gaba da shirye-shiryen sa rana kawai.
Na gode. Na ƙara zumunci.
Zan zo a sa rana a yi ta a gama. Eh, wannan abu ya daidai, kin ga sai mu ƙara da ɓan makuwa.
Ƙwarai da gaske.
Dan ya ƙara ƙwari. Ya sun taɓa hira ne koko dai?
A'a, zuwa ne tukuna mu fara gaya maka.
To,
in ya so kuma sai a tura shi.
To, gemu da gemu sadu? Na ba komai. Ai ɗanki ɗana ne, ‘'yata yake ce. Ko aikowa kika yi, ko aikowa kika yi wannan magana. Ba zan janye ta ba. Balle ke kika zo da ƙafarki.
Ni na zo da kai.
Ai kin fice haka. Ai zaman tare bai ci haka ba. Eh, zaman tare bai ci haka ba. In Allah da kake ji komai. Eh, kake ji komai. Eh, kake ji komai. Yanzu ma da yaro ma wannan zabun da yake kuka da kin tafi da shi wallahi.
A'a, ba komai.
Wallahi.
Ba komai, ba komai.
Ko kuma kai akwai Allah cikin nan. Ya fito sai a dan sa tarko a ɗan dabara a kawo miki ki tafi da shi ko?
Eh, to shi ke bari in koma gida.
Yau to madalla. To shiga shiga cikin kama yaro ya zo shiga ciki.
Bari in shiga. An gode, Allah ƙara zumunci.
To madalla fa, to madalla, to madalla, to madalla, yauwa.
An gode, an gode, an gode.
Yauwa a gaida mai gidan. A gaida mai gidan. Ina lafiya.
Lafiya ina gajiya.
Lafiya lafa. Alhamdulillah.
Madalla ya lafiya ƙalau taro alhamdulillah an gama lafiya.
Ya muka ji taro kuma? To Allah fa saka da alheri. Allah fa saka da alheri.
Kowa ya ci abinci ya yi wallahi.
Kai an taro na ga jama'a gurin nan. Na ga jama'a.
Kai mai jama'a ne, ni ma mai jama'a.
Kware kware kuwa, kware kuwa, a kware kuwa. Ke ba dan ma da dan wannan amma ma. Sai zan iya ce haka haka.
Ba komai.
Haka haka ce. A kuka aka haife ta.
Sai kuma Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya.
Min dai ba.
Allah ya ba da zaman lafiya. Ubangiji isa abokiyar arzikinsa ce.
Da Allah da Annabi dai. A kula mun da ita.
Babu komai.
Kada a duba halin da take ciki.
A'a.
Ka a duba halin da Allah ya dora mata.
Ai ba abin da ba za a yi mata ba, abin da ba kai zato ma za a yi mata da ciyarwa, da tufatarwa, da gurin kwanciya.
Madalla.
Duk babu abin da za a rasa.
Madalla. Madalla.
Kuma in ta lallaɓa ta kamar inda ake mata a gida.
Na san dai ni tun wannan ba matsala a gidanki. Da Allah da a lura. A lura ni gaban kwan nake ririta ta. Kuma da mutum albishi. Za a kuma zabi. Guda bakwai.
An gode.
Eh, din sati zabi guda bakwai. Ko da rana guda ɗaya kenan. Eh, in Allah ya da. Eh, in Allah ya da har tsawon shekara guda.
Mun gode. Mun gode, mun gode.
Har tsawon shekara guda kullum sai kun ci kaji.
An hutashe da ango.
Na wata da shi. Ni kawai abin da nake so ya kula min da ya.
Eh, zaman lafiya.
Yawwa, kar ta hargitse.
Ba shi kaɗai ba ni ma, ba fita zai yi ba, ba daga ni sai ita ba.
To. Da
Ni zan dinga zama ina rarrashin ta ina shafan mata zuciyarta, ina mata wasa da dariya don ta manta da komai.
yawwa. Nan ya rage na wani lokacin kamar ruɓe ne a kanta.
Ba komai.
In abu yin wani.
Ba komai wallahi duk za mu
Wallahi. Haka da kina ba.
Ba komai wallahi, ba komai, ba komai Allah zai ɗora mata shi zai yayi.
Wallahi. To madalla, abin da ba abin to madalla. To ni nan juya.
To,
Eh zan.
ranar da muke nema yau gashi Allah ya kawo ta. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya.
Dawa.
Wannan yarinya ce. To, dan Allah dan Annabi ku yi zaman lafiya kin ji ko? Duk abin da isa ki yi masa. In dai ba wanda ya saɓi Ubangiji ba ne, ki masa.
Gogo.
Idan zai fita a dawo lafiya, in ya dawo sani da zuwa, ki dinga gama abinci da wuri kina a ajiyewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi minash shaitan. To la hawla wala quwwata illa billah.
Menene haka ne dan Allah da Annabi ni dai lafiya kalau na saka ban san abin da ya same ka ba dai.
Wayyo Allah. Wayyo Allah. Wayyo Allah. Na shiga uku na lalace. Na shiga uku na lalace.
Auren ne?
Haba.
Ya ba za ka yi ba.
To gogo dan iska ake so a mai da ni?
To in ba au dan iska ne dan an maka aure sai ka zama dan iska?
To ya za a mai da ni mahaukaci da hankali na dan Allah dan ne. Wayyo Allah na. La hawla wala quwwata.
Ki yi haƙuri kin ji zai daina ne, ki yi haƙuri share majinar.
Hasbunallahu.
Share zai daina.
Wai.
Dinga masa fara'a in ya zo sani da zuwa. In zai tafi a da lafiya.
An gogo. Wa.
Kai mijinta ne fa kai.
Wallahi wa. Ni wallahi. Wallahi kai.
Da. To ko gyaran garaya ne kai ne?
Hmm?
Gyaran garaya ne kai?
Gyaran azuna ne. Wallahi gyaran azuna ne.
To ka yi haƙuri.
Hmm?
Ka yi haƙuri.
Wallahi ni umma wallahi.
Ke kuma duk abin da ya sa ki yi masa. In dai ba wanda ya saɓi Ubangiji ba ne, ki masa.
A'a gogo. Gogo.
Da ya dawo sannu da zuwa. In zai tafi a dawo lafiya. Kin ji ko? Kai kuma in ka fita duk ɗan abin da ka san tana so wanda za ta ci. Ka siyo.
Wallahi ba zan siyo ba. Wallahi ba zan siyo ba. Ni wallahi in na saki in na fita ma. Hmm? Wayo Allah, wayo Allah. Wallahi ba zan tsaya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba zan tsaya ba. Kuma ni ba zan ƙara da gidan nan ba. Ni za mai ɗan iska.
Ba za ka ƙara dawowa ba.
Yi wallahi.
To ai wallahi mai shabbabu zan sa in turo mun malamin su na unguwarsu babban malamin nan yi maka addu'a.
Wallahi.
Wallahi ko ka tafi sai ka dawo.
Wallahi duk wanda za a kira a kirawo. Sai kun ɗauke ta ne gidan nan.
Wallahi ba za a ɗauke ta ba Allah sai ya ba ku zuri'a ɗayyaba. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Kar ki damu da duk wannan abin da yake. Tunda dai ina nan kar ki damu da komai. Sai dai ki ci gaba da wankan ki da tsaftar ki da komai.
An ki a kula ki. Dan iska ni, dan mahaukaciya ne ni ko dan iska ne ni? Wannan wace irin jaraba ce? Wace irin jaraba ce wannan? Haba. Sai ranar mutuwa ta mata zo, ke za ki kamo Aisha? Ni wallahi an cuce ni wallahi. Wallahi an cuce ni. Haihuwar ki ne da ja mun alheri ba wallahi. Da ba a haife ki ba da ban shiga cikin masifa ba. An ki a kula ki. Dan mahaukaciya ne ni zan kula ki? Ko mahaukaci ne ni zan kula ki?
Ga sunan kana kula ni.
Gwaggo ta cuce ni wallahi. Me amfani irin wannan abu? Dan Allah dan Annabi me wancu. A? A? In kika mu wallahi in kika mu kuka na rantsi da Allah zan magana ki. Kin zo kina mana ihu sha ya salan wato gwaggo ta jima a ce ma wani abu muke ko? Kaga shege riga ma take ci. Ni ba ya sani ma komai ya ci. La ilaha illallah. Wayyo uwata wayyo ubana. La haula wala quwwata. Hasbuna qul ila li ila fi wal la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi. Kina bacci na rantse da Allah kina bacci zan samu bulo in shirga miki aka.
Kai, wannan wani irin sakarci ne? Eh, tunda aka kawo yarinyar nan ba wata mu'amala ta shiga tsakaninku da ita. Ba ka cin abincinta, ba ka sauraron ta. Wata irin rayuwa ce ka ɗauka haka? Ba ka fita hakin yarinya.
Ba haka ba ne ba gogo.
To,
Kin san ni Allah da yi ne in gari na wayewa azumi nake ɗauka.
To,
Kuma idan dare yayi na fulfuli muke zama ake da karatun Qur'ani. To kin ga ba ka da lokacin zaka zauna wani hira da wata mace.
Au. Ka karanta Qur'ani, ka san komai a Qur'ani, amma ba za ka fitarwa da matarka hakinta ba. To yanzu karatun ba a gama shin aka koma karatu ba a gamawa?
Eh, in na zo inda wakafi yake na tsaya.
Eh.
Kuma sai in shiga zikiri.
To zikirin shi ba a gama shi? Ba wani fahimta yarinya tun da aka kawo ta. Ta ce baka saurare ta ba. Ba wata mu'amala da ta haɗa ku. Ko gaisuwa ce maka ma baka ansa mata. To me dalili me in zafi haka? A'a. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Ka zaɓan ma kanka. To ba zan yarda da wannan ba. Ba zan taɓa yarda da wannan tsari ba, ka canja. Yarinya ka bata hakinta. In ta yi girki ka ci abincinta. Ka zauna da matarka ka hira. To in baka hira da matarka ba da wa za ka yi?
Gogo na gaya miki kullum bai wani cikin karatu ne. Ai ni gogo yanzu ita da yanda za a yi gogo ko ta je gida ta dan kwana biyu. In kika nuna min yanda abubuwan suke.
Ba inda za ta, tana nan. Ba inda za ta. Waɗanda suke zugo kan ta fita su za su aure ta.
Eh?
Eh.
To haka ne ni ai da sun taimake ni kuwa.
Su taimake ka da me? Ko dai su cuce ka. Su je can su zauna lif da yarinya. Kai ko kana nan kana ta yawon garari daga wannan bishiya koma wannan bishiya. Ana kallon ka ane ma gwalo, ane ma dariya, ana ga can katon banza.
Allah sauke.
Amin. Amma ai wannan abu haka? Ai da kunya tsakaninmu da iyayen wannan yarinya. Haka ba za ta yiwu ba wallahi.
Shikenan koma za a san da